Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya so ya bar ta a haka, amma ganin kamar sanyi zai shiga jikinta ya sa shi ɗan yunƙuri kaɗan. Take kuwa ta sake ƙanƙame shi. Sunanta ya fara kira a hankali da niyyar sa ta cire kayan, amma ko amsa shi ba ta yi ba tsawon mintuna 3 suna a haka. Da ya ga cewa ta riga ta rikice sosai ba za ta kula shi ba, sai ya kai hannu bayanta ya fara ɓalle ƙananun buttons ɗin da ke jikin rigar. A hankali ya ɓalle su gaba ɗaya. Yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata, amma sai Tima ta ƙi ba shi wannan damar, sai ma ta ƙara riƙe shi. A hakan ya ƙyale ta, sai ya ɗan ɗago ta kaɗan. Tima kuwa sai ƙoƙarin sake shiga jikinsa take yi saboda sanyin da yake ratsa ta. Ruwa ne ya sake saukowa tamkar da bakin ƙwarya fiye ma da wanda ya sauka da farko, daidai lokacin kuma Abbas ya ƙarasa cire mata rigar. A wannan ranar dai kam Tima ta ji maza, don ta sha kuka har da na banza. Masifa, roƙo da yaƙushi babu wanda bai samu ba, amma bai saurare ta ba. Zan haɗa ka da Daddy ya ja kunnenka ya cire maka shi, don Allah yaya zan mutu. Zan haɗa ka da Umma da Anty, wayyo Hannata, ku zo ku cece ni. Yaya kashe ni zai yi, dama baya so na. Wallahi na daina ma rashin kunya, Allah ba zan sake rashin ji ba. Duk da haka Abbas bai bar ta ba. Sai da ya gama da duk abin da ya tsara tsawon lokaci sannan ya koma gefe yana sauke numfashi tare da tunanin halin da ya tsinci Fatima. Bai taɓa zaton hakan ba bayan zaman da ta yi gidan wani namijin har na tsawon wata 3 ko ma fi. Janyo ta ya yi ya rungume ta, hawayen da na ci gaba da sauka a kan ƙirjinsa, ji yake tamkar ya maida ta cikinsa don so. Wani sabon salon babin ƙaunarta ne yake sake ninkuwa masa fiye da na baya. Tima kam jikinta duk ya saki don azaba, motsin kirki wannan ba ta iya yi, illa hawaye. Abbas kam tunanin wautar da ya so tafkawa ya yi lokacin da shaiɗan ke yawan kawo masa rayuwarta da Mahmud a zuciyarsa, ashe duk sharrin shaiɗan ne. Zaransa ajiyarsa ce shi kaɗai cikin nufin Ubangiji da kariyarsa, sai ga shi ya same ta fiye ma da yadda yake zato. Godiya ya rinƙa zuba wa Mahalicci, lallai ya yarda komai ƙaddara ne, ƙaddarar aure ne kawai ya haɗa su da Mahmud. Ba komai ba, tunda kam ga shi ta dawo masa ba tare da ko ƙwarzane ba. Haƙiƙa Fatima tashi ce, Allah ne ya tsara cewa shi ne mijinta, shi ya sa ya adana masa ita da kyakkyawar kulawarsa. Tima ce ta fara ƙarfin halin ture shi daga jikinta, Abbas bai hana ta ba. Sai ma ya tsaya kallon idanunta da suka kumbura suka yi luhu-luhu. Tausayinta ne ya ji ya kama shi, ya san bai kyauta mata ba yanda ya mata da ƙarfi. Duk da ma ya ga ƙoƙarinta da ƙarfin halinta sosai, ya ji daɗin hakan. Dama ba ya son raguwar mace. Tashi ya yi ya wuce bayi ya haɗa mata ruwan ɗumi mai yawa a bathtub sannan ya dawo ɗakin. Tima kam tana ganinsa sai ta sanya wani sabon kukan. Tana yunƙurin tashi amma sai ta ji duk jikinta tamkar an ɗaure mata shi. Abbas yana daga tsaye yake kallon duk ƙoƙarin nata, baya son takura ta, shi ya sa ya bar ta don ganin gudun ruwanta. Da ta kasa tashin kawai sai ta sanya kuka ta fara ambaton sunan anty. Abbas da sauri ya matso kusa da ita. Bai yi wata wata ba kawai ya sa hannu ya ɗaga ta tana faɗin, ka ajiye ni, ba na so, ba ruwana da kai daga yau. Muryarta ma duk ta dishe, ba sosai yake fita ba. Tsabar kukan da ta sha. Abbas bai ajiye ta ko'ina ba sai cikin bathtub. Da sauri Tima ta taso tare da sakin wani wahalallen kuka. Don sosai ta ji zafin ruwan da ya taɓa ta. Abbas kuwa bai bar ta ta ɗago ɗin ba, sai ya riƙe kafaɗunta tana kuka tana mitan ba ta so. Kuma duk muguntan da ya mata sai ta haɗa shi da ummanta ta rama mata. Murmushi ya ce da ita, na ji, amma ki bari idan na gama yin duk muguntar sai ki faɗa mata, kin ga sai ki ji daɗin ce mata girma ne ya kama ki. Na ƙi, ba zan faɗa ba ɗin, ta faɗa a fusace. Abbas da ya fahimci cewa maganarsa ce ba ta so sai ya shiru ya ƙyale ta ta ci gaba da mitanta. Bai bar ta ba har sai da ya tabbatar ɗumin ya ratsa ta sannan ya sake canza mata wani ruwan wanda bai kai na farkon zafi ba. Yanzun kam da ƙyar da lallami da ban baki ta shiga. Amma da ta shiga sai ta yi shiru don ita kanta ta ji daɗin ruwan da yake ta rage jin zafin. Fita ya yi ya bar ta bayan ya ce da ita ta yi wankan tsarki da tare da niyya. Tura baki ta yi ta bi bayan shi da harara.
Ko da ya fitan kuwa sai ta ci gaba da zamanta a ruwan har sai da ta ji sanyi sannan ta fito daga cikin bathtub ɗin da dabara, don har yanzu tana jin zafin. A hankali ta yi wanka sannan ta ɗaura da wankan tsarki. Sai da ta gama sai kuma ta duba ba ta ga komai ba da za ta suturta jikinta da shi. Kukan shagwaɓa ta sanya daga ciki tare da faɗin, "To ni hakan zan fito ne?" Da sauri Abbas ya tashi ya matso ya ce, "Me ya faru? Ban ga towel ba ne," ta ce da shi cikin muryar kuka. Murmushi a cikin ransa ya ce, "Za ki yi abin da ya fi haka ma in dai ke ce." Wani sabon towel ya ɗauko ya shiga bayin da shi a hannunsa. Tima na ganinsa sai ta juya da sauri tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Kan kafaɗarta Abbas ya aje towel ɗin yana murmushi ya juya shi ma ya fita a hankali. A ransa yake ayyana banda shirmenta meye kuma ya rage har da wani. Sosai take jin zafi a duk lokacin da ta motsa jikinta, musamman yanzu da take ɗaga ƙafafu tana tafiya. Sai take jin wani sabon azaba na ratsa ta. Kasa jurewa ta yi sai ta saka kuka tana tafiya tana kuka. Abbas ma sai ya tsaya kallon ta domin ya nemi tallafa mata amma ta ƙi. Sanadin haka ma sai ta ƙara volume ɗin kukan nata. Bata tsaya ba a hakan ta nufi hanyar barin ɗakin. Sau ɗaya ta kalli gadon sai ta ga ya janye bedsheet amma bai sa wani a kai ba. Taɓe baki tai ta nufi hanyar ɗakinta. Abbas kam still da idanu ya raka ta. Don a wannan halin ya san ko ya ce zai dakatar da ita ma ba saurararsa za ta yi ba. Shi ma da kansa sai ya ji bai da wani guts ɗin da zai tsare ta a wannan lokacin. Banda ma sabon so da ƙaunarta gami da tausayinta da suka sake cika masa zuciya, baya jin komai, shi ya sa ma ya ƙyale ta kawai. Bayi ya kai bedsheet ɗin da ya cire da niyyar wankewa, amma tun kafin ya kai ga wankewa ya jiyo muryarta. Tafiyar ce ta gagare ta, bayan har ta isa falo ma sai ta zauna tare da sakin sabon kuka tana kiran sunan Momi. Da sauri ya ƙaraso inda take shi ma ya zauna a gefenta yana tambayar ta me ke faruwa. Cikin kuka ta ba shi amsa da faɗin ta gaji ne kuma ƙafanta ma ciwo yake yi mata. Ko da ya nemi ganin inda ke ciwo a ƙafar nata kuma sai ta ƙi ta nuna masa, sai ma faɗawa jikinsa da ta yi tare da sakin wani kukan. Da kansa ya fahimci inda ke mata ciwon, musamman da ya ga ta ƙi nuna masa wurin, sai ya ji tausayinta sosai. Hannu ya sa yana bubbuga bayanta a hankali kamar yarinya ƙarama ya ce, "Daina kukan haka kin ji? Laifin yaya ne ko?" Kukanta ta ci gaba da yi amma tana ɗan ƙara rage masa ƙarfi, don haka har ya samu ta yi shiru sai ya sa hannu ya ɗauke ta da niyyar maida ta ɗakinta. Tima kam cike da rigima take faɗin, "Ba na so ni, ka bar ni, ba ruwana da kai." Bai kula ta ba sai da ya danganta ta da ɗakinta kasancewar nasa gadon ba a gyare yake ba. Ko da ya kwantar da ita kuwa zama ya yi a gefenta tare da rankwaɓo da kansa kusa da fuskarta. Fuskarsa na kallon nata ya sa hannunsa cikin nata ya sarƙe su wuri guda nata. Ɗayan kuma ya sa kan fuskarta yana ƙara goge mata hawayen da ke gangarowa kaɗan-kaɗan tare da tallafo kuncinta ya ce, "Stop crying, okay? Ko kin fi so ki ringa ɗaga min hankali?" Shiru ta yi bata ba shi amsa ba illa hawaye. Rintse ido ya buɗe a kanta, shi bai san me zai ce da ita ba. Lallashi ba layinsa ba ne, bai iya ba sam, shi ya sa ko yanzun ma ya rasa ya zai yi da ita. Duk kalaman da ya tattaro ya dage ya furta amma still she is crying. What can I do now? Ya tambayi kansa. Lallashinta ya ci gaba da yi cikin nutsuwa raɗa-raɗa kamar bai son yin maganar, amma shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa game da ita. Ji yake tamkar ya maida ta cikinsa don so. Ya fi so ta nutsu tukunna kafin ya san taimakon da zai iya ba ta, amma hakan ya kasa yiwuwa. Shi kuma sam bai ƙaunar ganin hawayenta har ransa. Da ƙyar ya samu ta yi shiru gaba ɗaya da ya sake cewa zai gani kuwa ta ƙi yarda sam. Ki bari in ga yanda ciwon yake sai in shafa miki magani a wurin ya daina zafin. Ko kin fi so in kira anty nurse ta zo da injection? Kai ta jijjiga masa a hankali tare da faɗin, "Ni ba na so." To ki bari in duba ki. Yana maganar yana raba jikinsa da hannayensu da ke sarƙe. Ganin kamar ta amince sai ya ce, "Yauwa 'yan matan yaya." A hankali yake buɗe towel ɗin don har yanzu tana riƙe da shi da hannunta. Ba ta iya haɗa ƙafafunta amma ta riƙe towel ɗin da hannu. Bari in gani da wuri kafin ciwon ya yi tsami kar ya ƙara wani zafin ko. Hannunta ta cire ta kawar gefe.
Towel ɗin ya rufa mata sannan ya fita kicin shaf-shaf ya sa ruwa a kettle ya jira ya yi zafi sannan ya haɗo mata lafiyayyen tea. Bai ko sa Lipton ba illa Milo da Ovaltine da ya zabga mata a ciki. Tima na nan har yanzu a kwancen ta yi lif da ita sai ma rufe ilahirin jikinta da ta yi da blanket tana fidda siraran hawaye. Stool ya janyo zuwa gaban gadon ya sa ta a gaba sannan ya ajiye cup ɗin a kan side drawer tare da janye mayafin a hankali. Yana janyewa ta sake jan abinta ta shige ciki gaba ɗaya ta ce, "Ni ka ƙyale ni, ba ruwana da kai." Taranta ya yi da faɗin, "Na ji ai ni ma ba ruwana da ke, tafiya ma zan yi amma yanzu ki tashi ki sha tea sai in tafi in bar ki. In ba haka ba in kira Aunty Nurse ɗin ta zo da allura uku ta yi miki." Tana jin haka ta buɗe kanta tana ɓata rai. Abbas ne ya sa hannu ya tallafo ta zuwa jikinsa ta jingina, a nan ya ji jikinta ya ɗau zafi rau. Ya san zazzaɓi ke shirin kama ta, ba ya son kukan nata ko kaɗan. Dan tana karya masa zuciya ne sai ya ga tamkar bai aikata daidai ba, laifin kansa yake komawa tsabar tausayinta da yake ji. Ji yake tamkar ya cire mata ciwon da ana yin hakan bai san wane irin lallashi zai mata ta yi shiru ba. Kanta ya ɗago ya ritsa ta da idanu ya ce, "Bar kukan haka nan mana, ko so kike in ƙara miki?" Jijjiga kai ta yi da sauri alamar a'a, sai ya ce, "To shi kenan, share hawayenki. Ba zan sake ba ai wancan ɗin ma laifinki ne. Ba na hana ki wasan ruwan nan ba amma kika ƙi ji. Shi ya sa na yi miki, amma in kina jin maganata ba za mu sake yin faɗa ba, ko kina so muna faɗa?" Da kai ta ba shi amsa alamar a'a. Abbas sai ya ce, "Yawwa 'yan matan yaya, Allah ya yi miki albarka. Ya haskaka rayuwarki fiye da yadda kika haskaka min zuciya. Ya saka miki da aljannarsa maɗaukakiya." Hannu ya sa ya ɗauko teacup ɗin a hannunsa yana juyawa fuskarsa da murmushi. Ya kuma ba ki baby mai kama da waye ma? Ya ritsa ta da idanu, murmushi maganar tasa ta sa ta sai ta rasa me ma za ta ce da shi kuma sai kawai ta yamutsa fuska tare da riƙe cikinta alamar yunwa take ji. Abbas ma murmushi ya mai sauti sai ya ba ta cup ɗin a hannunta. Ta ringa sha a hankali ba ta shanye ba ta miƙa masa cup ɗin ta ce ya ishe ta don ba ta jin daɗin bakinta sosai. Abbas bai matsa mata ba sai ya karɓa ya ajiye tare da tambayar ta zafin ciwon. Muryarta ciki-ciki ta ba shi amsa da faɗin yana mata zafi kaɗan-kaɗan amma idan ta motsa ƙafarta sosai take jin zafin. Abbas cewa da ita, "Sorry, zai daina very soon da izinin Allah, kin ji?" Shiru ta yi masa ta fara ƙoƙarin kwanciya. Abbas sai ya gyara mata kwanciyar tare da lulluɓe ta da kyau ya ce bari yana zuwa, daga nan ya fita a ɗakin. Yana komawa ɗaki sai ya kira layin nurse suka yi magana inda ya roƙe ta cewa kar ta ɓata lokaci. Bayan haka sai ya tura mata address ɗin gidan nasu sannan ya ajiye wayar. Bayi ya koma ya wanke bedsheet ɗin da ya cire a gadon har da kayanta da suka jiƙe ɗazun gaba ɗaya ya haɗa ya wanke. Ya fita corridor baya ya shanya su. Yana kammalawa ya shiga bathroom ya yi wanka na biyu sannan ya fito ya shirya cikin wani baƙin long trouser da jan T-shirt kamar ba shi ba. Yana shirin fitowa sai ya ji ƙarar doorbell. Ya san Aunty Nurse ce ko kuma driver. Zuwa ya buɗe ƙofar sai ya ci arba da driver a tsaye. Karɓar abincin ya bayan sun gaisa har ma direban na ba shi haƙurin jinkirin da aka samu. Ya ce ruwa ne ya sa ba a kawo da wuri ba. Abbas kuwa ya ce masa ba komai ai, sannan ya wuce dining. A gate motar driver da Aunty Nurse suka yi clash, yana fita ita ma ta shigo. Abbas na ajiye abin hannunsa sai ya kama hanyar ɗakinta domin duba yanayin da take ciki. Kafin ya isa sai ya sake jin doorbell karo na biyu. Bai ƙarasa ɗakin ba sai ya juya zuwa ƙofar don a ƙage yake nurse ta iso idan ta duba masa ita. Aunty Nurse ce tsaye tana murmushi, shi ma murmushin ya tare da matsawa ya ba ta damar shigowa yana faɗin, "Har ina shirin sake kiran ki ai." Nurse ta ce, "Na hutar da kai ai tun da ga ni na iso." Zama take ƙoƙarin yi a kujera Abbas ya dakatar da ita da faɗin, "Mu je dai tana ciki ai ba batun zama kuma." Dariya nurse sai ita ma ta ce, "To ba komai yallaɓai, ai dama ba zaman na zo yi ba." Gaba ya ta bi shi a baya har zuwa ɗakin Tima inda suka same ta har ta fara bacci. Motsin shigowarsu ne ya farkar da ita sai ta sauke idanu a kansu. Tana ganin nurse sai ta maido kallonta kan Abbas tana kwaɓa fuska. Nurse ɗin ce tana dariya ta ce mata, "Ashe 'yar shagwaɓar yaya ne mai tsoron allura ce ma. Ya jikin naki?"
A hankali ta ce, "Na warke tun ɗazun. Ina kwana, anty?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Anty Nurse ta ce tare da zama a gefenta. Abbas kuma yana tsaye ya kama kunkumi da duka hannayensa biyu yana kallon ta. "Me ke damun ki?" Anty Nurse ɗin ta sake tambayar Tima tare da taɓa wuyanta. Take idanunta suka tara ruwa, sai ta ɗaga kai ta kalli Abbas ɗin. Suna haɗa idanu ya taho kusa da ita ya zauna tare da tallafar ta zuwa jikinsa, sai ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Ni ba na son allura, yaya." Jinjina kai ya tare da faɗin, "Alright, ki natsu, ba za ta miki ba, magani kawai za ta baki idan ta duba ki, kin ji?" Da yake ya riga ya yi wa nurse ɗin bayani tun a waya, so ba wani sabon bayani da take buƙata daga wurinsu illa haɗin kan Tima. Hand glove ta saka a hannunta take faɗin, Ina jin guri za ka ba mu fa, yallaɓai, don na ga alamu in kana kusa ba za mu yi abin da ya dace ba da wannan shagwaɓaɓɓiyar." Raba ta da jikinsa ya yi, ya riƙe kafaɗunta ya ce, "Ki nutsu ta duba ki, kin ji? In har kika yi mata rashin ji, kin san tana da allura ko? Ni kuwa ba zan hana ta yi miki ba, zan dawo yanzu, bari in ɗauko wayata." Fita ya yi ya bar su, inda anty nurse ɗin ta ce mata ta gyara da kyau ta duba ta. Hawaye ta fara yi kaɗan kaɗan tare da faɗin, "Anty, don Allah kar ki min allura. In kika yi min mutuwa zan yi, yaya ma mugunta ya min ɗazu." "Yi shiru, ba zan miki allura ba, kar ki damu, kin ji?" Kai ta ɗaga mata sannan ta bata chance ta duba ta. Ba ma wani ciwo ta ji ba, kawai dai ƙanƙanta da rashin ƙarfi da jikinta ke da shi ne haɗi da rashin sabo ya sa take jin ba daɗi. Ga kuma shigar ƙarfin da aka yi mata, shi ya sa take jin zafi sosai. Da farko nurse ɗin ta yi tunanin ko ciwo sosai Tima ta ji, amma sai kuma ta ga abin da sauƙi, musamman da yake ta yi amfani da ruwan zafi, so ba wata matsala sosai. Da ta ga haka sai ta ce da Timan, "Dama shi mijinki ne?" Da um Tima ta ba ta amsa tana mai jin kunyar ta ga jikinta. Nurse na cire hand glove ɗin hannun take faɗin, "Shi ne kike cewa ya miki mugunta ko? Waye ya gaya miki ana faɗin haka? Ko ba kya son shi ne aka yi muku auren?" Tima kam shiru tai tana tunanin me za ta ce da anty nurse ɗin. Ita kuwa nurse tana harhaɗa magunguna ta ci gaba da faɗin, "Kar kina yin taurin kai, in ba haka ba kullum ciwo za ki ringa ji, kin ji?" Kai ta ɗaga mata alamar to. "Yauwa Fatima, ko kin fi son mijinki yana neman wasu matan wajen?" Yanzun ma da kai ta bata amsa, daidai Abbas ya turo ƙofar ya shigo, don hankalinsa ya kasa kwanciya. Dukkansu sai hankalinsu ya koma kansa. Gefen Tima ya zo ya zauna, sai nurse ta yi masa bayanin babu ma matsala sosai, idan ta ci gaba da amfani da ruwan ɗumi ma komai zai daidaita. Sai ta ba shi wasu magunguna kala biyu ta ce ta sha wannan, zazzaɓin nata zai sauka kuma zai ƙara taimakawa wajen healing ciwon da wuri. Godiya Abbas ya mata, inda a take ya ba wa Tima maganin ta sha, sai suka fita tare da nurse suka bar Tima ita kaɗai, inda ta koma ta sake kwantawa. Suna fita falon nurse ta ce da shi, "Yallaɓai, ka fa so ka yi ɓarna gaskiya." Kai Abbas ya sosa ya ce, "Allah ya taƙaita." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.